Mace kuma za ta iya amfani da kallu. Kallu wani abu ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya yi amfani da shi, kuma sahabbai suka yi amfani da shi. Malamai da yawa suka ce ya yi tasiri sosai akan manya-manyan cututtukan da aka sani da waɗanda ba a sani ba. Musamman ki samu dabino kamar kilo guda, sai ki ɓare shi. Bayan kin ɓare shi, ki tabbata babu ƙwaro ko tsutsa ciki. Sai ki samu ruwa 25 liter, sai ki zuba masa ruwa 10 liter. Sai ki ɗebi wannan dabinon sai ki zuba, sai ki samo tsumma sai ki rufe saman. In kika rufe saman, yadda iska zai dinga shiga, za ki bar shi a cikin ɗakin ki sai ya yi kwana 40. Idan ya yi kwana 40, sai ki kunce roban a ledan tsumman, sai ki ɗaure, ki jijjiga shi, ki jijjiga shi, ki jijjiga shi. In kika jijjiga sai ki tace, sai ki cire ƙwallon daban, ki cire ruwan da dattin. Wannan ruwan da kika yi sai ki sake mayar da shi cikin jarkan. Bayan kin tsaftace jarkan, sai ki sake sa tsumma ki rufe sai ya kwana 25. In ya kwana 25 ya zama kallo. Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce Allah ya yi albarka ma duk miyar da aka yi da wannan kallo. Malamai suka ce idan kika samu kallo kika yi mixing ɗinsa da ruwa, first morning kafin ki karya ki sha, da rana kafin ki ci abinci ki sha, da dare kafin ki kwanta ki sha. Suka ce duk wata cutar da take jikinki, in kina da cuta na sihir ma a jikinki, in dai ciwo ne, suka ce Allah zai fitar da shi saboda fatawan Annabi Muhammad. Akwai bidiyo. Ai lokacin da nake faɗa ba kuma da hankali ba, musamman ke. To ku haƙuri, zan ba ku na farin jini wanda za ku yi mazajen ku su ƙara aure. Ko bai ba? Ha? Da a samo dabino lita guda, kilo ɗaya, sai a ɓare, a tsabtace shi, a tabbatar da cewa cikinsa babu ƙwaro ko datti. Sai a samo ruwa lita 10, sai a zuba shi a roba 25 lita, sai a samo wani tsumma sai a rufe shi yadda wani ƙwaro ba zai shiga ba kuma iska zai dinga shigansa. Sai ya kwana 40. Idan ya kwana 40, sai a ɗauko murfin roban sai a ɗaure, sai a jijjiga. Idan aka jijjiga shi, za a tace shi, a tabbatar da an fitar da datti da ƙwallon. Daga nan sai a sake ɗiban ruwan a mai da shi cikin roba. Idan aka mai da shi cikin roba, sai a sake rufewa. In aka rufe da tsumma yadda iska zai shiga ciki, sai a bar shi sai ya kwana 25. Idan ya kwana 25, ya zama kwana nawa kenan? To wannan in kika ɗauka da safe za ki samu ruwan ɗumi ki mixing ki sha, za ki iya sanwa miya da shi, ya zama kallo. To wannan duk wata cuta da kika sani a jikin ɗan adam, in kika yi amfani da shi, da izinin Allah, Allah zai warkar da ke. Da wasu ƙasashen da suka ci gaba, wannan shine abin da suke ɗora masu ciwon hanta da duk wani ciwon da ake ga yana da girma. Hukumar lafiya ta duniya ta yi saranda, ta ce ba ta da magani, to wannan suke ɗora mutum akan magani. Ko rubuta? Na'am? Mai ciki za ta sha shi. Za ta sha sosai ma.